Shiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma mai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanun su. Wata kotun tarayya a Kano ta baiwa jami'an tsaro umarni domin fitar da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga gidan Dabo na Ƙofar Kudu a Kano. A daidai lokacin da Sarki Muhammadu Sanusi ya garzaya wata babbar kotu a jiha domin hana jami'an tsaro kama shi da kuma hana su barin gidan Dabo. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da dawo da tsohon taken ƙasa yayin da za ta miƙa wa shugaban ƙasa dokar domin saka mata hannu. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta ƙi aminta da sabon mafi ƙarancin albashi ₦60,000 da gwamnatin tarayya ta yi mata ta yi. Manoma a jihar Neja sun koka kan yadda mayaƙan Boko Haram suka mamaye ƙauyen su bayan yin garkuwa da sama da mutane 100. A yau muna Talata 19 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 28 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Wata babbar kotun a jihar Kano ta dakatar da jami'an tsaro na soji, DSS da 'yan sanda daga barin gidan sarki na Ƙofar Kudu bayan da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya shigar da ƙara. Sannan kotun ta hana jami'an tsaron kama sarkin tare da masu naɗa sarki. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu Aliyu wanda ta bayar da umarnin a yau bayan da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya shigar da ƙara tare da wasu 'yan majalisar sarki guda huɗu. Wannan umarni na zuwa ne bayan da wata babbar kotun tarayya ta yi umarni, wato ta umarci jami'an tsaro su fitar da sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu daga gidan sarkin. Sannan kotun ta yi umarni da jami'an tsaron da su tabbatar sun kai Alhaji Aminu Ado Bayero fadar sarki da ke Ƙofar Kudu. Ana ta samun cin karo da umarnin kotu tun bayan rushe masarautu da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi a makon jiya. Majalisar ta soke dokar da ta kafa masarautu biyar a Kano tare da mayar da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Bayan turka-turkar da ke faruwa, Alhaji Aminu Ado Bayero ya shigar da ƙara gaban wata kotun tarayya wanda ta yi umarnin mayar da shi fadarsa da ke Ƙofar Kudu. Yayin da a gefe guda kuwa sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya shigar da ƙara yana mai roƙon kotu da ta hana a kama shi sannan ta hana jami'an tsaro fita daga gidan. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin yin gyara a dokar da ta kafa hukumar kashe gobara ta ƙasa. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo shine ya bai sanar da haka yayin da ya halarci taron ɗaga likkafar makarantar horas da jami'an a Abuja. Ya ce an faɗaɗa aikin jami'an daga kashe gobara zuwa aikin ceto da sauran ayyukan da suka shafi jami'an tsaro. A cewar ministan, shekara da shekaru hukumar ta kwashe ta kwanta ba a fiye jin ɗuriyarta ba, sai dai a wannan lokaci za su farka domin bayar da gudunmawar da ƙasar ke buƙata. Ya ce hukumar za ta sauya daga aikin kashe gobara kaɗai yayin da za a faɗaɗa ayyukanta zuwa ayyukan ceton gaggawa maimakon yadda suke a baya. A nasa jawabin, shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasa Abdulganiyu Jaji ya yaba wa gwamnatin tarayya a bisa ƙudurin sabunta ayyukan hukumar. Ya ce hukumar na aikin bayar da horo ga sauran jami'an tsaro da ke ƙasar. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da dawo da tsohon taken ƙasa da aka ƙirƙira a shekarar 1960. Ƙudurin ya samu sahalewar majalisar wanda ake jiran shugaban ƙasa ya saka hannu domin ya zama doka. Bayan sanya hannu, za a daina amfani da taken ƙasa tare da komawa amfani da na asali wanda aka ƙirƙira bayan samun 'yancin kai. An daina amfani da tsohon taken ƙasar ne a shekarar 1978 yayin mulkin soji na shugaba Olusegun Obasanjo wanda yake jagorantar ƙasar a wancan lokaci. A ranar Litinin, majalisar ta yi zaman sauraron jin ra'ayi daga kowane ɓangare domin wato dawo da tsohon taken ƙasar. Majalisar ta aminta da dawo da taken ganin yadda ya tattara alfana a cikinsa. Zuwa yanzu dai majalisar za ta mika dokar ga shugaban ƙasa tare da jiran shugaban ƙasar ya saka hannu domin mayar da shi doka ta yadda zai maye gurbin wanda ake amfani da shi a yanzu. Masu kallo, labarai kuke kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da X har ma da TikTok da Telegram, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayin ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ƙwaya ko da sako a kan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, ku da mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi watsi da sabon farashin albashi da gwamnatin ta sanar na ₦60,000 a matsayin mafi ƙaranci. Gwamnatin ta yi ƙarin ₦3,000 akan ƙarin da ta yi na baya-bayan nan. A wani zama da aka gudanar yau, gwamnatin ta sanar da mafi ƙarancin albashi ₦60,000, sai dai ƙungiyar ta yi watsi da batun. Ƙungiyar na son a biya mafi ƙarancin albashi na ₦994,000. Sai dai ƙungiyar ta ce za ta yi ragi idan har gwamnatin ta ƙara farashin da take gani za a daidaita. Tuntuni ƙungiyar ke neman a ƙara albashin ma'aikata, sai dai lamarin ya fi tsananta tun bayan cire tallafin man fetur. A zaman da aka yi na ƙarshe a baya-bayan nan, gwamnatin ta sanar da ₦57,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, sai dai ƙungiyar ta ƙi na'am da hakan. Gwamnatin jihar Kwara ta ce ta kama mabarata 158 tare da mayar da su zuwa jihohinsu na asali. Gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ne bayyana haka ta bakin kwamishinan ci gaban al'umma a jihar yayin da take jawabi dangane da cika shekara guda akan karagar mulkin gwamnan jihar. Kwamishinar ta ce an mayar da mabaratan zuwa jihohinsu bayan kama su a shekarar 2023. Ta ce gwamnatin jihar ta yi aikin kakkaɓe mabarata a jihar cikin shekara guda, daga ciki sun bibiyi kasuwanni da sauran wuraren da suke taruwa a ƙwaryar birnin jihar. Sai dai ta ce wasu na fakewa da bara wajen aikata ta'addanci, yayin da ta ce sun gano bindigu da sauran makamai da suke ɓoyewa. Daga cikin mutanen da aka mayar zuwa jihohinsa akwai Kano da Bauchi da wasu jihohin arewacin Najeriya. Al'ummar garin Kuci da ke ƙaramar hukumar Muniya a jihar Neja sun nuna fargaba bisa yadda 'yan bindiga suka tare a garin. Kwanaki 4 kenan 'yan bindigan suka kwashe a garin tun bayan da suka kaddamar da hari. A ranar Juma'a 'yan bindigan suka shiga garin kusan su 300 tare da kashe mutane 10. Sai dai tun wannan lokaci suka tare a garin har zuwa wannan lokaci. Dalili kenan da ya tilasta wasu daga cikin mutanen garin tserewa zuwa wasu makwabtan gari domin tsira da rayuwarsu. Rahotanni sun nuna cewar an yi garkuwa da mutane 160 yayin da suka kai harin. Aminu Najume shine shugaban karamar hukumar Munya, ya ce baburan 'yan bindigan da suka shiga sun kai su 150 kuma kowannensu na ɗauke da mutum uku. Sai dai ya ce mutanen ba 'yan bindiga ba ne, mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne tsagen ISWAP. To masu kallo, duka-duka baki ɗaya labaran kenan. Madadin dukkanin abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a takaitattun labarai na asubahin gobe Laraba.